Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan yi muku bayani ne, ko in ce zan yanka muku gown wrapper, wrapper gown. Wrapper gown wannan mai faɗi ƙasa nan sosai, wadda ake yankawa kamar yadda ake yanka hijabi. To a cikin wannan bayanin da zan yi na yanka wannan riga, zan haɗa har da bayanin da ake yanka hijabi shi ma. Kamar sai na don saboda sometime ana tambaya ta ya ake yanka wannan riga, sai in ce yadda ake yanka hijabi, to sai a ce ai ba iya yanka hijabin ba. To yanzu gaba ɗaya na haɗa bayanin, sannan kuma zan gwadi me yasa na ce idan an iya yanka hijabi za a yanka ta in Allah ya so. Amma dai kafin nan ya kamata a ɗan je a danna mini subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda a samu daman samun sabbin videos ɗina. Sannan ni ma ta haka ne zan ƙara samun ƙarfin gwiwa in ci gaba da yi muku videos ina tura muku. Akwai mamaki ƙwarai a ce ina any video sometime mutum kwana uku, huɗu, mutum 200, 120, 150 suna kallo, amma a ce har yanzu ban da subscribe 100. Ya kamata a ce in dai kuna jin daɗin da nake muku, to ya kamata a ce adadin kallo adadin subscribe ɗina. So da Allah dai a yi hankuri, ba wani abu ba ne a 30 da ba ne, waɗanda ba su danna ba sai su yi hankuri su danna wannan danna, ba wani abu ba ne. Yawwa. To yanzu zan ci gaba da yanka wannan. Yanzu misali kamar ga ta atamfa, ga ta nan guda ban yanku cikin ta ba. Awon mai ita wagga atamfa, tsawon rigarta 55 ne tsawon rigarta. So da yake yanzu an riga an yanka ita wrapper gown tana da half cut. Ita wrapper gown tana da half cut. Menene half cut? Shine na riga peplum, rigar nan wrapper, guntun riga wrapper. Wannan top ɗin ana mata shi dama, already ana mata shi. So tun da dai dama akwai wannan, kun iya yanka shi wannan kamar yadda ake yanka princess breast cut ko shoulder dart ko wani breast cut dai a top, to shine za a yi. So yanzu kawai abin za mu yanka, za mu yanka wrapper ne ta riga. Za mu yanka wrapper ne, wrapper kawai, amma har da aljihu, tana da aljihu da kuma kwala, kwala ita wannan riga. So amma dai yanzu zan yanka wrapper. Idan na gama na ta haɗa wannan ɗinki, to zan kuma zan yi bidiyo wajen haɗa ta da yadda ake mata aljihu da kuma yadda ake mata kwala mai da baya. Zan ma dai aza hoton irin gown ɗin da zan yanka yanzu, zan haɗa ta a wajen hoto na fuska na YouTube. To, kamar da na gaya muku, yanzu ga atamfa nan yadi 6. To ita wadda za a yi wannan, wadda za a yi ma ita wadda za a yi ma wanga ɗinki, na gaya muku cewa tsawonta 56 ne, faɗinta kuma 16, kuma bust ɗinta 16. Sai a ga tummy ɗinta, under breast ɗinta shi kuma 14. So yanzu farko abin da za a fara yi, za a ɗibi, idan atamfa na haka, za a ɗibi atamfa, za a ɗiba kamar inci, a ɗiba kamar haka, a auna haka. A auna kamar inci, a ɗebe 60 inches ko kuma a sa 62 inches, ma'ana dai a sa tape gaba ɗaya kamar haka. Ga shi na sa gaba ɗaya. To sai a ɗiba, a ninka shi sau biyu, a ninka shi kamar yadda ake yanka, kamar yadda ake awo idan za a yanka straight gown in fitted gown. So kamar haka ne za a naɗa shi a ɗiba. Sannan wannan ya danganta da tsawon mace, wata da tsawon mace kuma da ƙiba. Mafi yawa dai gaskiya duk dai tsawon mace in dai ba jiki gare ta sosai ba, to wanda yadda auna ɗin nan komai tsawon ta, yadda auna ɗin nan Allah ya so zai mata. Amma dai akwai waɗanda bai yi ma sai an sa irin 65 ko 67 ko 60 zuwa har zuwa 70 ana iya sawa. Sannan haka ma idan mace tana da jiki ƙwarai, tana da ƙiba, ita ma za a iya kai awon har zuwa 70 ma. To yanzu gashi na ɗibe Abin ga tip gabaki ɗaya, tsawon tip gaba ɗaya ya ɗibe tsawon tip shine 62 kenan ko 63, sai a ɗiba a yanke. Yanzu wanga da ya rage gashi nan, da shi za a yi top ɗin rigar, da shi kuma za a yi hannuwa na ita rigar. Shi ne kawai za a yi da wannan, sai ɗan kwali. Top ɗin riga da haka ɗan kwali za a yi wannan. Wannan da na ɗiba da shi ne za a yi gabaki ɗayan ƙasar rigar, shi ne wannan wraper ɗin. To yanzu gashi kamar yadda mishi haka, gashi na ɗiba shi na haka. Yanzu ya za a yi? Sai a lanƙwasa shi kamar haka. Shi na kamar haka ɗinsa, sai a zo a lanƙwasa shi kamar haka. A lanƙwasa kamar haka yadda na yi. To idan ba ku manta ba kuma na ce muku yadda ake yanka hijabi ko? To kun ga yadda na yi. Kun gani? Haka na yi. To dole ita wagga wrapper, dole in dai atamfa za a yi amfani da ita sai an yi mata ƙari. Dole in dai amma yadi irin material wanda tsawonsa ya wuce tip, tsawonsa ya kai kuma gabaki ɗaya ita atamfa gabaki ɗaya tsawonta duka 40, 45, 46. So amma akwai irin material ɗin da manya-manya masu manya-manyan awon nan, irin su paperless ire-iren su dai masu babban awo, waɗanda tsawonsu kawai ba ɗan faɗa, tsawonsu kawai ya wani ma kewa tip. To shi irin wannan ba sai a mata ƙari ba. So yanzu gashi, yanzu ya za a yi ƙarin? Wannan shi ya ƙarin duka kawai za a masa haka ne. Bakin nan. Gashi. Ko gani? So na ce muku zan muku bayanin hijabi. Idan hijabi za a yi, shi ma haka za a riƙa. Yadda za a yi shi shine haka za a yi. A fitar da kai. Kun ga kamar haka. Kun ga shi, kun ga na an ɗan juya ga yadda ya yi. Kun gani? Kamar a ce wannan shine kai. Wannan da bakin zuwa shine kai. Idan kuma fa za a yi ba da kan, haka dai za a yi. Idan kuma hijabi za a yi, haka kawai za a yi. Shi ma dai ƙari za a yi masa, shi ma haka kawai za a yi, sai a yi masa ƙarinsa. Mafi yawan yadin da aka hijabi da shi ya fi atamfa yawa, shi yasa aka ga a baya ya yi ƙarin da yawa. To da an yi haka, shi hijabi da an yi masa haka, so ana iya aunawa. Idan babban mace ce, ana iya sa inci 8 idan babba ce ƙwarai. Idan kuma irin ɗan buzaye ne samari haka, ɗan yara haka dai, irin inci 6, inci 6 da inci 7 ana sawa. So wannan sai kawai a yi masa round. Wannan shine yadda ake yanka hijabi. Yawwa, to yanzu sai mu koma bayanin yadda ake yanka ita wannan wrapper ɗin kamar haka. Na dawo da shi haka. Dama na gaya muku cewa dole ita wannan wrapper sai an yi mata ƙari. So yanzu sai mu lanƙwasa shi ƙarin da aka yi. Sannan hijabi, idan wanga ƙarin za a yi ya yi guntu, so ana iya barin shi haka kawai, sai a ɗauko cikin ƙyalle a yanko wani ƙyalle guda biyu a zo kawai a aza, sai a yi masa round. Ita ma wannan kamar haka, amma ita wannan gaskiya, to ita ma dai kamar haka ne. Ita kuma wannan idan ƙarin da za a yi ƙila, kun ga yanzu haka, in ce ƙila yanzu in haka, sai in auna. Idan na auna ƙila sai in ga har tsawon bai bari nika so ba. Kuma gashi na riga na yanka. To ya zan yi? Yadda zan yi shine haka kawai zan yi. Kun gane? Misali yanzu wannan ƙari, wanda idan na lanƙwasa ta hakan ga, na auna wanga ƙarin, kun ga ya ba da inci 7 da rabi ko? To idan kuma yanzu gaba ɗaya tsawon wrappers, tsawon ta gabaki ɗaya na daga nan kai zuwa nan, kun ga ya kama 53. So idan ina son tsawon ta gaba ɗaya kai 57, ya zan yi? Yanda zan yi shine zan buɗe wannan, sai in auno daga nan, sai in auna 57 ɗina ba tare da na lanƙwasa ba. Ba tare da na lanƙwasa ba, zan ɗauki 57 ɗina, kuma ga shi nan kenan. Kawai sai in yi round, in yanka. Idan na yanka, sai in ciro wanga, in ɗauko wanga nan, sai in sa in mai sai nan. Idan bai yi, sai in ɗebo cikin atamfa, ƙyallen da zai isa, sai in aza, shikenan. So amma shi wannan lahiya lau zai saboda bai shi tsawonta 55 ne. So yanzu kawai za mu je ga yanka ita wannan wrapper gowns, kuma mai aljihu, kuma mai kwala. Zan aza muku hotonta.
Zan aza muku hoton ita wannan riga a wajen akan wannan bidiyo na YouTube. To, yadda za a fitar da round ɗin wannan wrapper ɗin, za a aza tip daga ƙarshen nan, za a aza tip. Idan aka aza shi, sai a zo nan, kun ga ya ba da 53 ko? To sai a riƙe alli. A dahe nan, nan 53, sai a zo kamar nan tsakiya, tsakiyar wrapper, sai a sa a yi wa 53 ƙeta. Nan ma a zo a yi wa 53 ƙeta. Nan ma a zo a yi wa 53 ƙeta. Nan ma ƙarshe a zo a wa 53 ƙeta. Kun ga shi kamar haka. Kawai sai a zo a ja layi daga wanga layi tahowa nan, daga wanga shi ma zuwa nan, daga wannan shi ma zuwa nan. Kun ga shi, na fitar da yanzu, na fitar da layin. Idan ba a iya yin yadda na yi yanzun nan, saboda masu koyo, sabbin 'yan koyo, so ana iya ɗaya a dahe nan, ki samu ƙila wani yaro haka ko wani shi dahe miki nan. Shi dahe, da idan ya dahe, kawai sai ki riƙe tip haka nan 53, sai ki riƙe alli kamar haka, ki dinga zana da alli, kina zanawa, kina bin layi, kina bin layi da tip haka har sai ya kawo ƙarshe. Ki gani kamar haka, kamar yadda na yi ɗin nan. A ja a tai ƙarshe. Da an yi haka nan kawai shikenan, kar a ji komai dai, a zo sai a yanka. A zo sai a yanka. So idan ma hijabi ne, shi ma haka za a yi. Wanga ana iya lanƙwasa shi, a yi hannu da shi, ana iya yin to su da hannu ake da shi, ko kuma ɗan kwali ko wani abu dai. So yanzu ga ita wannan wrapper na yanka. Me ya rage yanzu? Zan yanka nan. In ba ku manta ba, na ce muku tsawon mai wagga riga tsawonta 55 ne ko? To, a can wajen half cut muna da inci 15. Wajen half cut muna da inci 15. To, sai mu zo kamar nan haka. Sai a ɗebe inci 18, wai inci 8, inci 9 kai. Inci 9. Shi ne idan an buɗe zai ba da 18. Inci 9, sai a zo a yi mana ƙeta haka. Kamar nan ƙeta. Kamar da ni kun ga ƙeta wajen ga ta inci 9 ɗin. To sai a zo a ɗebe inci 15 kamar haka. Daga nan a ɗebe 15 sai a auna. Kun gani? Gashi rigar ta ba da, tsawonta ya ba da 58 ma. So idan an gama ɗinki, an gama komai an lahe, zai dawo 55 ko 56, zai dawo daidai. To idan kuma aka ga haka da haka tsawon yayi yawa, so kuma ta nan dai za a iya ƙara ragewa. Kamar nan mun sa inci 9 ne ko? To sai mu mai sai inci 10. Sai mu mai sai inci 10. Shi ma na a zo a masa ƙeta haka. To idan muka auna shi kuma muka ɗebe 15, inci 15, to za mu ga ya ba da, kun ga shi yanzu ya ba da 56. So 56 kuma idan aka ɗuɗɗunka aka gama komi, kun ga zai iya ma wuce 55. To sai a bar shi nan yadda muka farko, yadda muka sa shi farko ɗin nan, yadda muka sa shi 50, yadda muka sa shi inci 9. To bayan an yi wannan ƙeta na inci 9 ɗin, sai a zo daga nan inci 9 ɗin, daga nan inci 9 da aka ɗebe, sai a zo a juya tif, a kuma awo nan shi kuma a ƙasa kamar haka. Kuma ga shi gabaki ɗaya tsawon wrapper idan aka yi cire wannan, to kare a cire shi. Nan idan muka auna zuwa nan, tsawonta ya kama 43, 43. To sai a zo nan ma daga nan shi ma 43 ɗin nan tsakiya, tsakiyan daga kamar haka da na yi. Kun ga 43 kenan. Sai a zo a yi mana ƙeta. Sai nan ma ƙarshe shi ma a zo a cire wannan 43 ɗin shi ma kamar haka, shi ma sai a yi masa ƙeta. So kun ga shi yanzu ga yadda ya yi, sai a zo a ja layi haka. Gashi. Kamar dai yadda ake yin na wrapper, ainihin kamar wrapper. So kun ga shi yanzu, gashi yanzu na zana. Kawai sai a zo a yanka. To kun gani, yanzu kun ga ita wrapper mun gama yanka ta kenan. Yanzu nan sai a yi mana ƙeta. Nan shine bayan riga, nan shine gaban riga. Ƙarin da aka yi shine gaban riga. Ƙari. Idan aka zo haɗawa, kawai sai a lanƙwasa wannan wanga ƙarin da wanga layin sai ya shige ciki. Wannan Wannan ita ce wrapper da ake yi, gown wrapper. Wannan ita ce gown wrapper. Haka idan za a yi mata landing, to za a lanƙwasa landing ɗin ne kamar yadda aka lanƙwasa wannan, shi ba a yi masa ƙari. Irin lanƙwasa ne yanka tanga, shi ma haka za a lanƙwasa nata landing. Idan mun buɗe kun gani, kun gani ko? Ga ƙarin mu a nan. Wannan shine ƙari. Ƙarin nan za a haɗe nan. Idan aka haɗe, sai a zo a yi joining ɗinsu kamar haka. Kun gani? Yanzu da an yanka half cut ɗin an kasa, shikenan ya zama gown. Sai Allah ya so zan muku bidiyo yadda ake haɗa ta, yadda ake haɗa ita wannan riga. Da Allah kada a manta a danna mini subscribe. Don Allah ya haƙuri a danna mini subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma liking. Waɗanda sun taɓa danna mini subscribe, to su kuma yanzu su danna liking, liking za su danna mini. Na gode ƙwarai, sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba.